Alright, kamar yadda kuka sani, dukkanin wani bincike yana zuwa da consequences ɗinsa, yana zuwa da challenges ɗinsa, sannan kuma yana zuwa da limitation ɗinsa. Ba kawai don ka koyi bincike da binciken kwakwaf a yanar gizo shi kenan ka zama mutum da zai dinga binciko bayanan mutane ba. Akwai legal ko dokoki da suka hau kanka, akwai abubuwan da suke challenges ko akwai challenges da za ka fara ko za ka fuskanta a nan gaba. So wannan challenges ɗin akwai kuma information noise and overload. Abin da nake nufi da wannan information noise and overload shine akwai lokacin da za a baka sunan mutum ko sunan kamfani, idan ka tashi zaka tadda information kaɗai akan wannan mutum akwai over a millions of articles, posts da kuma rubuce-rubuce akan wannan mutum. So idan misali ka ɗauki mutum ɗaya, kaga kenan kana da wajen abubuwa a wannan article guda wajen miliyan 1, sai ka je dukkanin ka bi su ɗaya bayan ɗaya. Kaga kenan an sami menene? Information overload. So information noise shine akwai bincike bayanan da ba ma ka buƙatar sai ka karanta su, ba ka buƙatar sai ka bi ta kansu. So wannan shi ake kira da information noise, ma'ana ka kasa ganin tantance ma wani bayanai ne a cikin wa'annan bayanan da kake gani zaka iya karanta, zaka zama ka ji ka natsu da shi ko dai wani abu makamancin su. So wannan yana ɗaya daga cikin challenges da zaka fahimta a matsayin ka na OSINT investigator, ma'ana open source intelligence investigator ko kuma private investigator ko kuma security researcher ko dai wani abu makamancin su. So akwai kuma misinformation ko kuma disinformation. Abinda muke nufi da misinformation ko disinformation, akwai mutumin da zaka tadda idan ka je binciken bayanansa ko kuma ka je binciken bayanan wani kamfani ko wani target da kake da shi, zaka tadda information ɗin rabi ne, baka samu full information ɗin da zaka iya relying da shi ba. So wani ɓangare na wannan information ɗin ya ɓata, ya yi missing, kuma ka rasa ta yadda zaka nemo shi. So wannan shi ake kira, ma'ana kana da hujja a hannunka amma hujjar bata cika hujjar da zaka iya ka nemo wata hujjar da za ta iya backing ɗin wannan hujjar ka tabbatar da cewa wannan shine target ɗinka ba, ko wannan target ɗinka ya aiwatar ko bai aiwatar ko dai wani abu makamancin su. So wannan shi ake kira da misinformation ko disinformation. So sorry, misinformation. Akwai kuma disinformation. Da ake nufi da disinformation, akwai mutumin da duk yanda ka so ka nemo datarsa a yanar gizo ba za ka same ta ba. Akwai account ɗin da yanzu over 2 billion account ko wance, sorry, sorry, na manta statistics ɗin, amma account suna da yawa a yanar gizo wanda mafi yawanci wa'annan account ɗin fake account ne, ba masu su suka ƙirƙiri wannan ba, sunan mutum ba ne na asali, wasu ma kawai dai fuska ce aka ƙirƙire ta. Zamu nuna yadda ake ƙirƙirin fuskar da babu ita a duk duniyan nan, kawai a ƙirƙiri random face, mutum ya buɗe account da ita sannan ya saka wannan nan da duk yanda ka so ka je ka nemo wannan bayanan wannan mutumin a yanar gizo ba za ka samu wannan bayanan ba. So irin wannan shi ake kira da disinformation, because baka samu wani information da zaka iya relying ba. Daga nan ne ciwon kanka zai fara, zaka fara tunani. Sani OSINT abu ne da yake da matuƙar wahala, abu ne da yake da daɗin ambata da daɗin ji, amma kuma abu ne da yake matuƙar sarƙaƙiya da wannan. Akwai legal and ethical consideration. Wannan zan iya backing ɗinsa da wani abu da ya faru da ni kwanan nan. Akwai wanda ya taɓa yin posting a Facebook cewa wani ya je ya damfare shi, amma iya nambar motarsa ya iya ganowa. So basically na san zan iya nemo shi, in fact ma na nemo shi, na samu dukkan detail ɗinsa. Amma ɗaya daga cikin abin da ya saka na dakata ban tura ba ko ban yi bayani ban yi magana ba shine, na farko zan iya fuskantar ƙalubale ta hannun jami'an tsaro, za su yi cewa kai ɗin a ina ka nemo wannan information ɗin, ko kuma zan fara fuskantar challenges ta wannan ɓangaren, ko kuma na biyu za a iya cewa a ina na nemo, kuma za a iya hukunta ni da wannan abin ɗin. Na uku kuma akwai yiwuwar wannan mutumin da ya posting ɗin wannan abin ba haka ba ne exactly abin da ya faru. So kun ga duk akwai irin wannan legal and ethical consideration ɗin. So dan dai kawai ka zama OSINT investigator ba yana nufin kawai shi kenan dan kaga case a internet ko kuma a kaga wani saboda kai kowa iya taimako ko za ka je ka fara taimakon mutum ko dai wani abu makamancin haka. No, yana involving stages. Tun da na gani ne shiru, can an jima kuma wani yan sanda ya shigo ya ce zai shiga case ɗin. So alhamdulillah, kun ga yayi saving ɗina, ni ma kuma na yi saving kaina. Akwai kuma technical limitation and barriers. Me nake nufi da technical limitation and barriers shine akwai a lot of tools ɗin da ake amfani da su. Tools A, tools B, tools C, tool D. Akwai abubuwa da yawa, a lot of thousand tools da ake amfani da su wanda za mu yi amfani da wasu nan gaba wajen nemo information. Information ɗaya za ka yi amfani da tools wajen guda 30, kowane information zai nemo maka. So a wannan case ɗin za ka tada wasu information ɗin, wannan information ɗin, wannan tools ɗin zai baka information daban, Wancan tools ɗin zai baka information daban. Most especially zaka fi gano, zaka fi samun ciwon wannan ciwon kan ne yayin da aka baka IP address OSINT investigation, ma'ana IP address OSINT, ma'ana ka nemo information akan IP address. A nan ne kanka zai fara ciwo. Za ka yi amfani da wajen 10 tools guda 10, kowanne zai baka different location ne, kuma IP address guda ɗaya ne. So daga nan cikin ka zai fara ciwo. A baka iya amfani da tools 30 ko 40 ko 50, kowanne ya baka different location, kuma ka rasa wanda za ka zaɓa. So nan gaba za mu yi bayani akan, kuma za mu yi bayani ta yadda za a ke tacewa. Ba akwai abubuwan da ba tools ɗin ba ne ke leading ɗinka, zallan tunaninka ne ke leading ɗinka ka iya filtering gano wannan shine na gaskiya, wannan shine ba na gaskiya ba. Akwai kuma privacy concern and for both investigator and the subject. Akwai lokacin da kake gudanar da bincike, yana da matuƙar hatsari kana gudanar da bincike kuma ka dinga bibiyar mutum. Akwai mutanen da in kana bibiyar su da information ɗinka, ma'ana misali kana yin bincike akan su ta hanyar Facebook, yawan adadin research da kake akan su suna ƙara monitoring ɗinka, su ma suna ƙara research ɗinka. Misali LinkedIn, da duk lokacin da mutum ya shiga profile ɗinka sai an faɗa maka wani ya shiga profile ɗinka. So the more suka ga ka fiye shiga profile ɗin, za su san cewa yes, something is going on, something fishy is going on. So za su yi ƙoƙari. Kaga kenan akwai privacy naka kai kanka. So akwai hanyar da zan nuna wanta yadda za mu kirkiri fake account wajen gudanar da shi wannan investigation ɗin. So yana ɗaya daga cikin OSINT techniques da mutum ya kamata idan yana OSINT investigator ya san ta yadda zai yi domin ɓoye identity ɗinsa. So shi kansa kuma wanda ka nemo information ɗin nasa, ba idan ka nemo information ɗin mutum kawai ka zo ka buga a yanar gizo ka ce wannan mutumin macuci ne. Sometimes ina yawan ganin mutane suna mugun yin wata kuskure a yanar gizo. Za su nemo information ɗin mutum, za su buga a yanar gizo su ce wannan mutumin macuci ne, kaza kaza ne. Ba sani cewa idan wanda wannan mutumin ya san me ake nufi da ‘yancinsa, zai iya karewa kotu kuma ya claiming right ɗinsa akan wannan abun, kuma dole sai an caza ko da mutum ya aikata maka wannan laifin. Saboda me? Ka yi a wannan ɗin mutuncinsa, ka yi diminishing na mutuncinsa da sauransu. So akwai abubuwa da yawa. Ma da darasi na gaba.